A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
A kowace rana idan gari ya waye, mukan fuskanci rayuwa zukatanmu cike da burika daban-daban. Muna rungumar sana'armu da dukkan ƙarfinmu cikin ƙwazo da hangen nesa. Muna bin burikanmu da ke cikin zukatanmu, burukan da za su haskaka gobenmu. Sannu a hankali muna kan kusanci ga cimma nasarar da muka daɗe muna fata. Rayuwa ba kullum take da sauƙi ba, sai dai zukatanmu sun zaɓi farin ciki da kuma dogaro da abokan tafiya da ke tare da mu da kuma ba mu ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da dukkan harkokinmu cikin kwanciyar hankali. Manhajar na Batulisoft, manhaja guda da ta tattara dukkan bukatunku na yau da kullum, kama daga siyan data domin ci gaba da tafiyar da kasuwancinmu cikin salo na zamani da kuma morar dukkan damarmaki na rayuwa da ta bijiro mana. Siyan kati a kowane layi kan farashin ƙasa da ₦100, biyan kuɗin wuta, siyan katin duba jarabawa, sabunta subscription na talabijin kamar su DSTV, Star Times, GoTV da sauransu. Maza ku sauke manhajar na Batulisoft a yau daga Play Store ko App Store domin rayuwa cikin sauƙi.
Kai na dace kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa zan sha ruwa. Allura cikin ruwa, ka bar ruwa zan sha ruwa.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cables duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa. Allura cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Barka.
Barka da.
Kai ne aka ce kana sallama da tashi da Allah?
Ni ne wallahi.
Ya aka yi ma, daga ina?
Wallahi daga Zamfara nake, Alhaji. Can zangon Kwatarkwashi.
To ya aka yi?
Alhaji, dan Allah ka taimaka min. An ce kai ne ka je gona ta ka ɗauki diamond ɗin nan. Dan Allah, dan Annabi, Alhaji, ka taimaka, wallahi ba nawa ba ne. Wallahi wani ne ibani na ajiyewa magada. Dan Allah Alhaji ka taimaka ka bani na bawa yaran nan na kayan su.
Kamar ya diamond? Wani diamond?
Diamond da aka ce ka je ka ɗauka, Alhaji, ka zo ka azurta kanka, duba ka gani dan Allah Alhaji, da kuɗin diamond ɗin da ka zo kai wannan abubuwa.
To ai ni a gona na tsinta.
To Alhaji, ai daman mahaifinsu ne izo ibin ne a gona ta yasa ni na zama wakili. Yara idan sun girma sun mallaki hankalinsu, na kirawo su na zo na nuna musu haƙƙinsu na ba su, shikenan na fita har ga Allah. Wallahi tallahi Alhaji ba na ba ne.
Ba dan Allah, dan Amma har zuwa na yi, na je na nemi, na yi cigiya.
Alhaji, Alhaji ka taimaka.
Mun yi cigiya ni da matata, aka ce min wai ƙasa ce take amai, tun da dama wannan yankin ana samun diamond.
Ni ba a ce min na wani ba, saboda ni ba a ce min na wani ba ne.
Alhaji, ba na aman ƙasa ba ne wannan. Ba na aman ƙasa ba ne wannan. Na juya aka yi. Alhaji, ka taimaka min, duba abin da kai da kuɗin mutane. Alhaji, ban san yadda zan yi ba. La ilaha illallah, zan yi da amana Alhaji. Wayyo Allah, na shiga uku. Ba zan abin da zan yi ba wajen Ubangiji, amana amanar yara. Ga su ta zo ta fita daga hannuna. Ni ban san yadda zan yi da wannan amana ba.
Baba, da Allah ka saurara, da Allah. Ka saurara mun. Ba zan bayar ba. Ya za ka shigo min a cikin gida? Ka zo kana faɗa min cewa wai wani na gina gida, na yi arziki da kuɗin magada. Wasu magada? Mutane kawai 'yan damfara macuta. A ina na san ka? Abin da na tsinta kuma na yi cigiya. Sannan ka da ka ce min wani wai kuɗi ne na wasu, wai dutse ne aka binne, aka ce wai na magada. Ba zan bayar ba. Ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Ba damfara ba ce, ba za ka ba mu ba.
Ba zan bayar ba.
Ba za ka ba mu ba.
Duk abin da za ku yi, ku yi.
Zan koma can gida Zamfara, tunda su ma magadan yara ne 'yan zamani irin ka. Saboda haka za su san matakin da za su ɗauka.
Kaga, duk wani mataki da za ku ɗauka, ku je ku ɗauka. Babu abin da kuka isa ku yi. Wannan arziki na ne na samu na tsinta, babu kuma wanda ya isa ya ƙwace. Bari in gaya ma, ka sa ƙafarka ka fice min daga gida. 'Yan damfara kawai, macuta, ɓarayi. Fita min daga gida. Je ka da Allah.
Gaya musu. In Allah ya yarda za su ɗau matakin da za su ɗauka.
'Yan 419 kawai. Kin banza.
Wai airport ɗin zan mai da ke Lagos zaki koma ba tare da kin je wurin Hajiya ba?
Menene kuma?
Surayya, please listen to me. Ki yi haƙuri ki saurare ni. I know mun samu misunderstanding. Dan Allah Surayya, ki yi haƙuri. Ina ta kiran Yaya Rajab don in faɗa mishi cewa ga ni nan dawowa Lagos. Baya ɗaukan wayata. I made a mistake na dawowa ta Kano. Kin san ashe Tahir ya auri Lydia already? To me zan dawo in mishi? Na san Yaya Rajab yana cikin fushi da ni. Because I broke his heart. Ki ce mishi ya yi haƙuri, ga ni nan dawowa gare shi.
Zinariya, ki dawo ki masa me? Ai yanzu ma da nake magana da ke haka, yana hanya ma zai tafi airport, zai je America. Yau bayan kin tafi Kano, Sharon matarsa ta kira shi ta ce tana buƙatan ganin shi. Wai dama laifi ya mata, shi yasa ta gudu da 'yarsu ta bar shi. Yanzu kuma ta huce, ta yafe masa. Dama kin san yana da citizenship na US. Ticket kawai ya siya ya wuce yau ɗin nan. So, ya Rajab zai koma America ga family ɗin shi. Kawai ki yi haƙuri, ki je kawai ki sasanta da Tahir. Yo Zinariya, banda abinki da kishiyar waje. Ai gara ta gida. So rest, abeg.
Sabo, juya mu tafi gidan mommy, na fasa zuwa Lagos ɗin.
Hello Zubaida. Na ce don Allah ko za ki iya fitowa waje mu yi magana, ina haraba? Ba na so mu yi a gaban baban Zaid ne. Okay. Yanzu Zubaida, daman duk jana da kika yi a jiki muka haɗa kai aka kori Na'ima, ba ƙaunata kike ba? Kin maida ni shashasha ne kawai daman?
Au, ke a shirmanki kin yi tunanin mun haɗa kai da ke ne kawai a banza?
Ai na sa Hadi baban Zaid ya aure ne domin in nuna miki iyakarki.
Zubaida, ni zaki nuna wa duniyanci?
Da na tabbatar kin san biki isan ba, sai na tattara hankalina wajen raba ku da Na'ima. Balaraba, idan na sake, za ku iya yaƙa ta ke da Na'ima. Shi yasa ni ku na dinga tunzura ke kina zubar da mutuncin ki a gurin baban Zaid. Ke kuma da yake ba kan gado ne da ke ba, sai kika fita kika bar gidan. Balaraba, wallahi ba za ki dawo gidan nan ba.
Zubaida kenan. To ai ba ke kaɗai kike da makaman yaƙi ba. Kin manta ke ma daɗin zama ya sa kin saki baki a gaban kishiya? Kin tona wa Hadi sirrin wanda baya so kowa ya sani a duniya? Kin gaya min? Kin manta? Kuma kin faɗa min ke kaɗai kika sani, ya kuma ce idan har ya ji a bakin wani ba zai ƙara yarda da ke ba. Kuma mutuncinki zai zube a wajensa. Ko kin manta?
Yanzu Balaraba, abin arziki ne zai haifi tsiya? Balaraba, daɗin zama ne fa yasa na gaya miki wannan abu.
To yanzu Zubaida, ya zaki ji idan har na faɗa mai wannan maganar? Ai ina faɗa miki, barayin nan da suka shiga mutumin nan tuɓe mai riga suka yi a gaban fa matarsa, sai da suka mai bulala 20 yana ihu yana ke ya ji jiki ranar. Shikenan fa, duk ran da suka yi rigima da matan nan sai fa tana haukatan ta mai yadda yayi.
Ba ta kyauta ba.
Kin san fa maza da yawa sun fi mata tsoro, amma sai su ci kunu su wani ɗama fuska ana zazzare ido don a tsorata ka.
Ni ma akwai wani sirri makamancin wannan da nake son gaya miki, amma na Hadi.
Wani sirri ne yar uwa? Kin sani fa da son labari.
Kina ji? Amma fa babu wanda ya sani. Daga ni sai shi sai mahaifina. Kuma ya ce min kada in gaya wa kowa. Duk a inda ya ji maganar nan ya san ni na faɗa. Kuma daga ranar da ya ji mutuncina ya zuba, ya daina ganin mutuncina.
Aha ba, ki faɗa min mana. Abu na raha, ai sirrin ki sirri na ne yar uwa.
Haka ne. Akwai wani lokaci yana cikin tsaka da rashin kuɗi, muna cikin talauci.
Ina jin ki.
Sai wani abokinsa irin yana sai da kayan ƙwayoyi, sai ya ba shi kayan laifi ya ajiye masa. Shi kuma lokacin Hadi ba shi da kuɗi, sai ya karɓa kuma sai ya ba shi ɗan wani abu ya riƙe. Kawai in gaya miki aka samu labari, jami'an tsaro suka duro mana gida cikin dare. Balaraba, ina gaya miki in kika ga yadda hankalin Hadi ya tashi, ya ɗaga hannunsa sama, ya kuma rufe ido. Suka sa masa ankwa za su tafi da shi. Ke kin ga kukan da Hadi yayi? Ya dinga kuka yana ba su haƙuri. Ke, in taƙaice miki labari sai da mahaifina ya zo ya karɓi belinsa da ƙyar. Ya gaya musu inda kayan laifin suke. Ya je ya ɗauko, suka je suka ɗauka. Kina ji da abu ya lafa bayan sun tafi? Hadi ya dinga jin kunya, ni ma kunya ta ya dinga je dinga dan Allah dan Annabi kar in gaya wa kowa. To daga ni sai shi sai mahaifina ne muka san labarin nan. Ke ma amana ce da ƙauna ta sa na gaya miki. Idan ya ji labarin nan Hadi, na san ba zai yafe min ba. Saboda abin ya taɓa shi sosai. Shi fa takaicinsa a gabana, gaban matarsa, a wai ajiye shi kamar wani ƙaramin yaro. To shine abin yake ɓata masa rai. Ki yi wa Allah. Amana.
Oh, Allah sarki Hadi, yana gudun abun kunya.
Yanzu duk zaman da kika yi da Hadi biki san yana gudun abun kunya ba, ai shi baya ƙaunar abin da zai taɓa masa mutuncinsa.
Saboda haka yanzu dai ko in dawo ko kar in dawo, ni ma ina da tanadin zancen da zan faɗa masa. Da na gaya masa, kin ga ke kin zama fanko, kina gida amma babu daraja, ba zai sake ganin mutuncinki ba.
Na gode kishiya. Na ɗauki wannan darasin.
Ni yanzu na haƙura da gidan nan. Ko shi ne autar maza, ya fitan min a rai. Auren ban buƙatar sa yanzu. Amma fa ke ma ki sani, Wallahi sai na zubar miki da mutunci. Kuma wallahi sai na watsa zancen ta yacce sai ya tsane ki.
An gaya miki soyayyar tawa ni da Hadi irin taki ce? Ɗorin ɗosuno bikin ƙarƙar ƙawa? Ko an gaya miki matsayina da ke a gurinsa iri ɗaya ne? Balaraba dan ya saita miki hanya, kar ki tunanin ma kowa ma haka yake.
To shikenan. Mu zuba ni da ke.
Mu zuba, shege ka fasa.
Za ki gani.
Oni yasu na shiga uku. Lallai sakin baki a gaban kishiya ganganci ne. Zan amince ki dawo. Amma wallahi Balaraba sai na mai da tafin hannunki kaskon gasa aya.
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum Tahir. Na kira ka ne na sanar da kai Zinariya is fake. Pretense ɗinta ya yi yawa. Kada ka bari ta yi gaslighting ɗinka. Ka yi believing bata kula kowa ba tun bayan rabon. Let me inform you. Lokacin da kuka yi waya, tana dab da ɗaura aure da wani Dr. Rajab ne. So kada ka bari ta ɗaga ma hankali ko ta raina ma hankali. Because she's not the person she claims to be.
To wace ce ke ɗin ce da ke faɗa maganganun banza akan matata? Kin fi ni saninta ne?
Surayya ce, ni ƙanwar Dr. Rajab ce. Ni ce na fara kiranka na sanar da kai Zinariya bata mutu ba. Ni ce na fara taimaka mata bayan ta ce ka kusan kashe ta. Amma daga ƙarshe ta nemi ta raba ni da ɗan uwana. So be careful because Zinariya is a snake.
Da Allah ki min shiru. Ke yanzu ko tsoro ba kya ji ya kamata ki kira mijin da kina zaginta? Eh, she can be snake din, she can be fake. But I love her like that.
Ai ni dama abin arziki bai karɓe ni ba.
Mommy, ashe Tahir ya yi aure? Ya auri Lidiya, baby mama ɗin shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin cin amana ne, Mommy. Ina ga fa shi dama can baya sona.
Zina, calm down. Ba cin amana ba ne. Kuma Tahir ba ƙin ki yake yi ba. Life has to go on, ko da ke ko ba ke. Lokacin da aka ce kin mutu, ya yi alhinin rashin ki. Ni shaida ce. To amma zai ta zama haka ne? Amma you have to understand, dole ne sai ya yi aure.
Amma at least, Mommy, ya kamata a ce ya yi mourning ɗina. Ko da a ce na shekara ɗaya ne, in ma a ce da gaske na mutu ne. Amma Mommy, auren shi ya yi wuri, kuma ya rasa wanda zai aura sai Lidiya.
Ke Zinariya, ki nutsu. You don't tell a man how to mourn the death of his wife, and you don't tell a man who to love or marry. Yadda ya ga shi ne daidai haka zai yi. So, ki yi haƙuri da duk abin da ya faru. Tun da dai kuna son juna, to ki zauna da miji yadda yake, domin baki isa ki canja shi ba.
Mutanen Dubai kenan. An dai gama karatun yanzu ko?
An gama, alhamdulillah yaya.
To haka ake so. Kuma da fatan kin yi ƙoƙari dai ko?
Na yi ƙoƙari yaya, zan kama a result ɗin ka gani.
Yawwa. Haka ake so.
Yaya, ka san next week ina son zan tafi Umara. To akwai abin da zan ɗan je na ɗan yi. Zan ɗan jima dai gaskiya bana nan.
Daga dawowarki kuma har za ki tafi Saudi? Umara? To me yasa da daga Dubai ɗin kawai baki wuce Saudiya ba, in ya so in kika dawo kawai sai ki samu ki huta?
Ke dai ba kya son zama waje ɗaya wallahi.
Ya ni dai ba wannan ne tukuna ya kawo ni ba. Na zo ne ni dai in gaya maka gaskiya, in faɗa maka abin da family suke so.
Abin da family suke so. Ina jin ki.
Gaskiya ya ka dawo da Anti Balaraba. Ka dawo da Anti Balaraba. Anti Zubaida wallahi wayo ta mata ta kore ta daga gidanta. Kuma ko babu komai kaga dai Anti Balaraba yar uwar mu ce.
Da ku tattauna?
Ai da Umma ma mun yi magana. Kawai dai ba za ta iya taraka ta gaya maka magana ba ne ba. Amma wallahi ta ce in baka dawo da ita ba ba za ta ji daɗi ba.
Ku dai kuma sa da ita. Ke dai kawai ki ce dan dai wannan magana dai yar uwar kun ce shi kenan, wannan shine dalili.
Ita fa take takalarta. Daga baya kuma sai ta zo ta noke, sai ta nuna ita Anti Balaraba ce da laifi.
Ita in ita take takalarta, me yasa in ta takale ta take takaluwa ita? Ai in ka san halin mutum so yake sai ya ja ka ku yi rigima, kakka biye masa.
Amma dai yaya ka san kowa dai da kalar haƙurin shi ko?
Eh.
Anti Balaraba ba ta da haƙuri. Kai ma ka sani.
To ai yanzu ga abin ga inda ya kai ta. Ai gaba ɗaya shi zaman rayuwar duniya ai haƙuri ne.
Yaya dan Allah dan annabin mu dai gaba ɗaya family muna son a dawo mana da Anti Balaraba in dai kana son farin cikin mu.
Kake dai yanzu gaba ɗayan ku kowa kawai duk ba ku farin ciki, yanzu kuna cikin baƙin ciki.
Dan Allah a dawo mana da ita.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa. Allura cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
To yanzu ina ta tafi?
Ban sani ba, kuma ba ta ɗauka wayata. Amma mai gadi na ya ji tana cewa direban da ya kawo ta ya maida ta airport.
Kai, kai. Wato ni dai na rasa wani irin so Zinariya take maka. Wani irin kishi ne haka dan Allah. Ni ma ina ta kiranta. I've been calling her ba ta ɗauka wallahi.
Kuma ka san cewar Laila ta taɓa faɗa min cewar ita Zinariyar ta taɓa faɗa mata cewa inda na biyo ta hanyar maslaha da ba za ta damu ba don na auri Laila. So ni ban san meye abin ta da jijiyar wuya ba yanzu. Dan yanzu ta fahimci cewa na auri Laila.
Tahir, trust maganar mace akan kishiya at your own risk. Because it has happened to me. Zubaida ta roƙe ni in auri Na'ima, amma ranar da aka kawo ta, ta birkice ta ce dole sai na sake ta. Kuma bayan an yi wannan ta sake roƙo na in dawo da ita. Bayan da na dawo da ita, da ita da Balaraba suka haɗe wa ita amaryar kai. So ita mace in dai akan zancen kishiya ne, kawai dai ka ji ta.
Cousin, yanzu me abin?
Kawai ka bar motarka a gida. Mu je mu shiga mota ta mu tafi.
To mu je ina?
Kai dai mu je kawai, kakka damu. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ana
Yawwa, sannun ku da dawa. Sannun ku. Yawwa. Zinariya, ina za ki je? Dawo nan.
Ah, ke.
Zinariya. Ah, Zinariya. Buɗe.
Ke
Ki buɗe ni ce. Ki buɗe mana.
Wai tsaya. Ba wani spiyaki ne?
Akwai.
Da Allah ɗauko mana da Allah.
Aha.
Zinariya, ni nake miki magana.
Zinariya, dan Allah ki buɗe. Zinariya.
Banni da ita dai na binta hankali. Ke, ba ki buɗe ba, ba ni spiyakin.
Gashi.
Zinariya.
Yawwa, ƙofar ta buɗe. Ba sai kun shiga ba, ku bar ni da ita. Ina zuwa.
To.
What was wrong with you ne? I know the cause of everything. Ba ki kika ja komai ba. Tun farko ke ce kika yafe masa. Only God knows how many times ya baki haƙuri kika ki hakura. In ban da Yahudanci, who the hell do you think you are? Har zaki ce wa mijinki ya fita wai baki space, ya fita daga his own house. Ya baki space wai ke kina so ki healing. Healing is about bringing your husband closer to you. Healing is about forgiveness. Your emotions are all over the place. Ke ce bin diddigin me yayi a baya, wace rayuwa yi, menene yake boyewa, wani laifi yake boyewa. To gashi nan garin binciken, kin binciko abin da kanki ba zai iya ɗauka ba. And now kin ɗora masa laifi. Wallahi ki mai da hankalinki, ki bi mijinki ku zauna lafiya. Zan fita zai shigo. Ku sasanta kanku. Kada in ji wani abu saɓanin haka. Ke kin sani, you know me very well. Tahir, ka je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ki haƙuri Zinariya. Ba na son mu rabu, rabuwa ba ta da daɗi. Idan wanda kake so ya tafi ya baka, ce za ka yi kamar za ka haukace. Tun da kin da rayuwata, ki daure mu ci gaba da zama cikin aminci da walwala. Kar ki manta, banda mu masoya ne, mu friends ne, we are friends. Zinariya, we can still be together.
Rayuwa ta sauya. Yadda na barka ba haka na same ka ba. There is another woman. Ya za mu yi da ita? Tahir, ya za mu yi da ita? Ban taɓa tunanin za ka auri Lydia ba saboda ba na son ta. Ita ta dagula min al'amurana. Ta kawo min cikas a rayuwata. And now you are together with her. Gaskiya. Gaskiya Tahir, I can't take it. I can't. Tahir, I trusted you with my life. I entrusted you with my happiness. Haba Tahir. Sannan Tahir, ka sake ni saki ɗaya. Ka tura wa mahaifiyata ka sake ni. Tabbas, Wannan sakin ya sace min gwiwa, Tahir. Na ji gaba ɗaya bani da confidence a kanka. Tahir, ka san cewa saki yana sa mata su samu low self-esteem ko da an ci gaba da zama? Tahir, ka san da wannan?
Wai anti, wannan yarinya ba sai na saba mata ba ko za ta shiga taitayinta? Ba ki za sake fashewa da kuka ba?
Wallahi ni duk wannan abun nasu ma wallahi ya ishe ni.
Ina zuwa. Ke, ke. Wai daga murya me kike ne? Don't you know when to stop? Ko kina so ki karasa shi ne? Bai san bai gama warkewa ba? Idan na sake ji kin ɗaga masa murya, zan shigo zan mammare ki. Maybe wannan ne zai resetting ɗin brain ɗinki.
Let her say her mind. Ƙyale ta faɗi abin da yake zuciyarta. Ƙyale ta ta kukan, maybe wannan shine ya sa zuciyarta ta sanyi.
Rabuwa da ciwo na sha fama, suna yi kiwo yayo girma, yau za ya bar ni na sha wuya.
Tahir, I really don't know how to stay with you. Da kuma Lydia a cikin rayuwarmu. Ni kai kaɗai nake so a yanzu. Ban taɓa tunanin za ka so Lydia har ka aure ta ba. Tahir, ashe ba ka so na. Har za ka iya haɗa sona da na wata. Ashe ba ni kaɗai kake so ba.
Zinariya, ni ma ba ni kaɗai ke so ba. Inda ni kaɗai ke so, ke ma da baki amince za ki auri Dr. Rajab ba. Yes, kin so ku yi aure da Dr. Rajab. Amma da yake da zuciya ɗaya nake son ki, sai Allah ya kawo sanadin rabuwar ku. Well, ban damu ba, komai ya wuce. I understand kun zauna wuri ɗaya. Yau da gobe da kyautatawa mace yakan sa easily ta falling in love da mutum. Mace takan saurin faɗa soyayya in dai aka nuna mata so da kulawa. So yes, I understand.
Ya aka yi ka san labarina da Yaya Rajab?
Surayya, wadda ta taimaka miki wajen rabuwa ta da ke, ita ce ta sanar da ni wani. Amma ban sanya aka kai falling apart ba, ba samu matsala. Shi yasa most times ake cewa be careful idan mutum zai taimake ka. Wani taimakon yakan zo da gori daga baya, wani kuma yakan zo da hassada da ƙiyayya daga baya. Idan wanda shi ya taimake ka ya kana ƙoƙarin ka disa shi haskensa.
Tahir, I'm so ashamed of myself da ka samu labarin alaƙata da Yaya Rajab. Wallahi na ji kunya. Gaskiya ne duk abin da Surayya ta faɗa min. I'm sorry for sharing the love I have for you with another man.
Zinariya, ta shi zauna. Wallahi babu komai. Na ki faɗa mu. Kina jin za ki iya zama da Lydia ko in sallame ta? Wallahi zan iya sake ta. If that will make you happy.
No. Aure ba wasa ba ne, Tahir. Ba zan taɓa cewa ka sake ta ba. Saki ai bai da daɗi. Na yadda mu zauna tare. Don Allah ka yafe min.
Na yafe miki, ni ma ki yafe min.
Uncle Hadi ya ce baka da lafiya. Me ya same ka?
Harbi na aka yi. Zinariya, kin san saura ƙiris na mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa, Tahir. Mutuwa, Tahir. I can't afford to lose you, Tahir.
Hajiya, baki ji wani ihu da ta sake ba tana kuka kuma?
Me ya faru, Tahir?
I am okay yanzu ba gani ba.
Want to lose you, Tahir.
It's okay. It's okay. It's okay. Ai gani ai. Ba gani ba. Ai ban mutum ba. Share hawayenki. Ba ni son sai sun gani.
Ikon Allah.
Lalle shi yasa ake so ba a shiga tsakanin mata da miji. Yanzu nan fa anti na shiga na tarar da su suna faɗa. Amma kalli sun fito kamar ba su ba.
Ai shi yasa na ƙi sa musu baki, na zuba musu ido.
To kai, in ka gama rarrashi da soyayya sai mu je mai da kai gida ko?
Uncle Hadi, never mind, ba damuwa. Ka je kawai, zan maida shi da motar mommy.
Cousin, haka za mu yi da kai?
Ka yi haƙuri ka je, za mu haɗu da yamma.
In je?
Kai ne ka kawo sadaki.
Na'am.
Eh, tun da ka kata sadakin Tahir. Saboda haka sai a ɗaura mana auren.
To ba matsala, kun shaida ko?
A mun shaida ƙwarai da gaske.
Ka shaida.
Sai mu yi.
To masha Allah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
Amin.
Amin. Amin.
والسلام.
Alhamdulillah. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin. Amin ya rabbi. Amin amin. Amin ya rabbi. Amin. Amin.
Alhamdulillah, an ɗaura auren Alhaji Tahir da Hajiya Zinariya. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Abinda muke fata, Allah Ubangiji ya sa zaman ya fi na da. Hajiya Amiko, Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya sa zaman ya fi na da.
Kaji mutum.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wai wannan damuwan na mene yaya Hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me za ki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Baƙuwa muka yi?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban, duk a Bangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa. Allura cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Ya, hello Tahir. Eh, an ɗaura auren. Ah, to mene wani murna? Ko mene fa? Zinariya ta koma gidan Tahir. Ok, ina office. Eh, ga nan ni ma zan da gidan Anta Hauwa. To shikenan, zan same ka a can. Ok. Ok, to shikenan. Ba matsala.
Laila, wannan su ne abubuwan da suka faru. Zinariya ba mutuwa ta yi.
But this is wickedness. Wannan ai mugunta ne da ganganci. Dan me ke da familin ki za ku yi wannan shirman a yi ƙaryan wai kin mutu? For what reason exactly? Yanzu kuma kin dawo bayan na fara happy life, za ki ruguza min farin ciki na?
Calm down, Laila. Ba laifinta ba ne, ba faultinta ba ne.
And it was not my fault either. Ni gaskiya an cuce ni. Inda a ce na san bata mutu ba, kai ka san I will never marry you. Ban taɓa forcing kaina sai ka aure ni ba. Ya zan yi gaba a dawo da ni baya? Duk da mun haihu da kai.
Laila, I understand. It was my family's fault. Mahaifiyata ita ta jawo duk wannan da 'yan uwana. But Laila, I'm very sorry. I'm sorry. Ki yi haƙuri. I'm really, really sorry. Allah ya baki haƙuri. I'm sorry. Kai haƙuri, ni na jawo duk wannan. An yi ƙarya. Kuma dama an ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Na ɗauki blame ɗin. Don Allah, kai haƙuri. Ita ma ka ba ta haƙuri.
You don't have to be sorry, Zinariya, for coming back to your house. This is your house. Kafin ta zo ke ce a ciki. So bai kamata ki bata haƙuri ba. Duk cikinmu babu wanda aka yi laifi. Ƙaddarar mu ce ta zo a haka. Ki share hawayenki. Na daɗe ban ganki. Kin san yau hira ba za ta ƙare ba ko?
Eh, jarumi na kafi zato na kai ne sirrina. Rayuwar aure da
Yau ina nan.
Kai ne tsabina, makabulina.
Ya aka yi?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Okay.
Sa shi ne ya zo neman.
Okay, to no problem. Bismillah. Sit down, please. Hello. Sorry, ban gane ka ba. So what brought you here? Ya aka yi?
Sunana Mr. Jack. Na zo ne mu yi magana na matanka Zubaida.
Me ke game da ita? What about her?
Matata ce fa.
I was married to her. She ran away from me. She left our daughter Leila. Now, Leila shekaranta 5. She has not seen her mother for 5 years. She cries every day.
Ta bar ‘yarta. She left her child. Wace ‘ya? Zubaida ta taɓa aure ne? Was she married before? I never knew anything like that. Mr. Jack, talk to me, explain to me. I don't get it.
I don't really know why. And I didn't hurt her. I didn't abuse her. And I didn't offend her. I just woke up one blessed morning and she was nowhere to be found.
Amma na ai ba zai yiwu. Zubaida never told me she was married or she had a child. Never. Ban taɓa sanin Zubaida ta yi aure ba. A budurwa na aure ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa za ta ɓoye haka? Me yasa za a min ƙarya?
Yes, Hadi, we were married. I thought maybe she told you, or maybe she doesn't want you to know. I came because she deserves to know that her daughter is still waiting for her. And you, the husband, you deserve to know the truth.
Allah ya sani ban taɓa jin wannan labarin. Kai, sorry, kai, ni ban ma yadda ba ma. I don't even believe whatever you said. No, I don't trust it gaskiya.
Okay. Hadi, this is the picture we took together the day she gave birth to our daughter, Leila. Ka yi haƙuri, Hadi. I'm not here to destroy your marriage, and I'm not here to take your wife away from you. I just want answers, and I want Leila to see her mother, even if it's just once.
Na shiga uku.
Hadi, help Leila to understand why her mother left her. Maybe she left because I'm a Christian. I don't know.
So you're a Christian?
Oh, yeah, I'm a Christian.
Mr. Jack, I don't, sorry, excuse me, please. I don't even know what to say right now.
He's crying?
Mr. Jack, you need to go. And then, what did you tell my boss? I saw him crying outside.
No, don't worry. It's personal.
Okay, but you need to go, okay?
Can I have your number?
Oh, why?
You're so beautiful, so pretty.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau rana ce ta baƙin ciki a rayuwata. Wacce na fi so, nake tunanin ita ce matata ta farko. An zo min da wani babban al'amari a kanta. Gashi ina son ta. Kuma na san har na gaya mata, dole na san abu sai ya lalace. Gashi kuma ba na son in rabu da ita. Da wani ido ma zan kalle ta? Da wani ido za ta kalle ni? Ta ɓoye min wannan duk waɗannan shekaru. Maganin abin da zan fara yi. Bari in fara da Balaraba.
Daga nan kuma sai in san matakin da zan ɗauka. Zubaida. Haba Zubaida. Haba Zubaida. Why? Why? Why?
Eh, Oga. Excuse me. What's going on? Me yake faruwa sa? Na ji kana ta ihu.
Me shigo da ke? Ina ruwanki?
Dama bakon da ya zo ne ɗazu sa, ya zo min da wata magana.
Bako, wani bako?
Bature nan da ya zo ɗazu.
Wace magana?
Cewa yana bashi namba ta.
Ke kin bashi?
Eh, na bashi.
To ki delete number shi a wayarki. Ba ruwanki da shi. Kin ji ko? Ba abin da zai haɗa ku da shi. Get out.
Ya kamila ya salaha zinariya saki arziki ne, mai arziki ne, saki karuwa ne, mai karuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu baban zai dole sai ka dawo da Balaraba gidan nan?
Ya kamata ki san cewa sakin aure halal ne da Allah baya so. Ko Na'ima da na saka ba ni da zaɓi ne akan ta. Kuma har yanzu ina bakin ciki da yin haka.
Baƙin cikin zama da Balaraba ya fi na rabuwa da kowa zafi. Ka kai ma ka sani.
Ki haƙuri ki karɓi ƙaddara.
Haba, yarinyar nan ta rena ne, Balaraba ba ta da kunya.
Ƙwarai kan, amma a rashin kunyar nata kuka haɗa kai da ita, da ke da ita kuka raba ni da Na'ima, kuka kore ta daga gidan da kuka yi mata sharri. To daman sharri ɗan aike ne. Kun aike shi ya je, to daman gashi na ya dawo muku.
Amma dai baban zai.
Kyanta, ba na son wata magana. Gobe da yamma za a ɗaura aure na da Balaraba, za ta da ɗakinta.
Lalle na tafka kuskure da na baki shi amana. Ni za a yi wa haka? Na yadda, Balaraba za ki dawo. Amma wallahi sai kin gwammace ba ki dawo ba. Balaraba, ba na son ki, kuma ba na so baban Zaid ya daina ganin mutunci na. Allah ya ba mu lafiya.
Kuna ji na? Ku buɗe kunnuwanku ku ji abin da zan faɗa muku da kyau. Daga yau kar ku ƙara zuwa ɗakin Anty Momi. Ko ta kira ku kar ku je.
Amma Momi, me yasa?
Ba mutum bace ita. Ba kuna zuwa Islamiyya ba? Ba an ce idan mutum ya mutu baya dawowa ba? To ita me yasa ta dawo?
Amma Momi, mai gadi ya ce ba mutuwa ta yi ba. Wai dama Legas ta je saboda sun faɗa da abbanmu.
Shut up! Maganan ne. Ina faɗa maka magana kuna ji kuna dragging da ni? Ba na so na sake ganin ku tare da ita. Period. Ku tashi ku bani kuɗi.
Ba za ka ba su ba. Ba za ka ba su ba. Ka tsinci dukiyar marayu haƙƙinsu wanda ba haƙƙinka ba ne, kuma ya tabbata kayansu ne, ka samu hujjoji da dalilai akan nasu ne ba naka ba ne, amma ka ce ba za ka ba su ba. Kana takama da me? Kana zaton cewa za ka iya jure fushin Ubangiji? Kana zaton za ka jure irin jahannama da Ubangiji ya tanada da zafinta take ciki ga masu cinye haƙƙin maraya? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ya'kulu malal yatima inna ma yajarjiru fi badanihi naru jahannam. Duk mutumin da yake cin kuɗin marayu, kowa ya ci kuɗin marayu, Annabi ya ce yana kwankwaɗar wutar jahannama ne a cikin cikinsa. Wutar jahannama.
Tana da ragama guda 70,000 a jikinta. Kowace ragama mala'ika 70,000 ne yake janta don ƙarfinta, amma sai ta ja su.
Gafata malam, tsinta na yi fa, tsinta na yi kuma na yi cigiya. Aka ce min ƙasa ce ta yi amansa. Yanzu kuma na dawo, na bunƙasa kaina, kuma su zo su ce wai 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 kuɗinsu ne? Ni ba zan bayar ba gaskiya.
Tsuntuwa halak ce ko haram? Gaya min. Halak ce? Ka bi hanyar da za ta zama halak ta zame maka halak? In ka bi hanyar da za ta zama halak sai ka ci karo da mai ita, ta zama me? In ka ci ta zama me? In ka ci ta zama haramun. Tsoka ɗaya wacce haramun ta gina, babu abin da zai kankare ta sai wutar jahannama. Tsoka ɗaya wacce haramun ta gina, sai ka shekara 40 Ubangiji bai karɓi sallar ka ba. Tsoka ɗaya wacce haramun ta gina, babu abin da zai kankare ta sai wutar jahannama. Ba za ka iya jurewa ba. A shawara ta da kai, in har kana son ka tsira da mutuncinka na lahira, to ka tattara dukiyarsu ka kai musu.
Gafarta malam, yanzu idan na ɗauki dukiyar nan na ba su, zan tsiyace, zan zama bani da komai. Gafarta malam, na saba da jin daɗin duniya. Na saba da kwanciya cikin ni'ima. Idan na ba su, ina zan sa kaina? Gafarta malam, zan talauce.
To da talaucin duniya da talaucin lahira, wanne ne ya fi ciwo? Marashin kokobo a duniya da ya zarar ya mutu, in ji manzon Allah, ba shi da kotaro, da zarar ya mutu aka yi masa rini ɗaya a cikin aljanna, in ka tambaye shi rayuwar duniya da wahalarta ya manta. Mafi arzikin duniya kowane ne, in dai da haramun a jikinsa, in dai da cuta a jikinsa, duk irin daɗin da ya ji aka yi masa rini ɗaya a cikin wutar jahannama, in ka tambaye shi daɗin nan gabaki ɗaya ya manta. Ka ɗauki dukiyarsu ka mayan musu, wallahi summa tallahi, ka yi kuka a nan gidan duniya shine ya fiye maka sauƙi da ka yi kuka a gidan lahira. Mai kukan gidan lahira wallahi baya yankewa, baya ƙarewa. Na duniya ko akwai lokacin da zai ƙare.
Anya ban tafka kuskure ba wajen koran mutumin nan da ya zo domin neman haƙƙinsu magada? Anya ba tashi zan yi in tafi Zamfaran nan ba in je in neme su in ba su haƙƙinsu? Amma sai dai talauci babu daɗi. Amma kuma da talaucin duniya da na lahira wanne ya fi? Amma kawai zan tafi neman su. Zan neme shi.
Wayyo Allah! Wayyo! Wayyo Allah, fatalwa! Wayyo Allah! Wayyo!
Lafiya?
Fatalwa!
Ban gane fatalwa ba. Me yake faruwa? Menene Laila? Me yake faruwa? Menene Laila?
Wayyo Allah na!
Me yake damun ki Laila? Magana nake miki.
Idan ma na faɗa ba yarda za a yi ba. Ba komai, kawai ka je. I will be fine.
Da Allah ki faɗa min me yake faruwa. Kina ihu ki ce mu kuma je?
Zinariya ce take yi min fatalwa. Da na rufe idona sai in ganta a tsaye a kaina. Tana cewa wai insha Allahu ba zan haihu lafiya ba. Tana ta tsorata ni. Wayyo Allah na.
Laila, stop that. Wannan ba gaskiya ba ne. Kasafi ba shi da kyau. Ta ina zinariya za ta zama fatalwa? Zinariya ba fatalwa ba ce. Kuma ba za ta taɓa miki muguwar addu'a ba. Idan ma mafarki kike, to ki sani cewa mafarki ba gaskiya ba ne. Ba wani abu ba ne da ya wuce shaiɗan yana son ya haddasa miki fitina a cikin rayuwarki.
Zan baki addu'ar da zaki ba za ki ƙara jin hakan ba. Ina zuwa. Yana kamar kina kuka?
Ai da ka fitar da sauri na bi ka a baya. Na ji komai. Na ji duk accusation ɗin da take min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I will never do such. Don me zan ce ba za ta haihu lafiya ba? Hmm? I wish everyone well. Gaskiya, ni na fara jin tsoron zaman gidan nan. Kada ta je ta yi hurting kanta ko yaranta a ce ni ce. I want to leave. Ina so in nisanta da ita.
Babu inda za ki je. Duk wani sharrin mai sharri akan sai ke ƙare. Na san ki, Zinariya. I know you very well. Kina da good heart. Kuma duk wani mai kyakkyawar zuciya ba zai wulaƙanta ba. Ba lallai ki samu duk abin da kike so ba a nan duniya. Amma da ikon Allah ba za ki tozarta ba. Just wait and see. Shi lokaci alƙali ne.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got ya.
No.
Uh-uh. Already? Bafi furniture? Really? Let's go!
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Ce kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa. Allura cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Ya zama dole in tafi Zamfara. Je in nemi masu kuɗin nan ba su haƙƙinsu. Na san idan na gaya wa mata nan babu wacce za ta yadda in tafiya nan. Nan haƙƙi ne a kaina. Kawai gara in tafi in je in kai musu kuɗinsu. Hello, Fatima.
Dan Allah kana ina? Please ka zo, akwai matsala.
Matsala? Ki ga nan.
A zuciya ke ce gatana, so magani, Allah da magani, ki maganin ciwon so raunina.
Da wa kike waya? Wa kika kira?
Aliyu, dan Allah ka saurare ni. Na gaji da kuka, na gaji da roƙo, na gaji da magiya. You promised Baba that you would let me work. Za ka bar ni na yi aiki. Ka fa yi masa alƙawari, Aliyu, kar ka manta.
Fatima, me muka nema muka rasa ne? Ki rasa ci ne, ko ki rasa sha, ko ki rasa sutura? We are comfortable, Fatima. We are financially stable. What's the point of you going out there to stress yourself?
Stress? Stress fa ka ce, Aliyu. This is not about money. Wannan ilimin da na yi, karatun da na yi, Baba ya kashe kuɗi sosai a kansa. Kafin ya rasu har wasiya ya bar min. Ya ce, "Fatima, Allah ya sa karatun da kika yi ya amfani al'umma, ya kuma amfani gidan mijinki." Amma yanzu don ka ga ba shi da rai, shine za ka canza magana? Aliyu, ko baka yarda da ni ba ne?
Look, Fatima, kada ki ɗaga mu hankali. You are now my wife. Yanzu kina ƙarƙashin ikona ne. Idan ma da na ce zan bar ki aiki, to yanzu na canza ra'ayi. Na fasa. You don't need to work. I'll take care of you and I'll take care of everything. Period. Wannan shine hukunci na.
But Aliyu, I don't want to be a liability. Ba na son zama matar da ba ta da contribution ga mijinta. Aliyu, nobody knows tomorrow. What if times change? Wa ya san gobe? Ba a san gobe ba.
Kin ga ya saka da Allah. Ki daina. Nothing will happen to me. Stop imagining nonsense. Kada ki sara min baki.
Tabbas. Aliyu, baka da alƙawari. I was there the day you made that promise to Fatima's father. Ina nan kai wannan alƙawarin. Ni shaida ne, tare muka je, ya ce yana so yarsa ko da bayan kun yi aure ta yi aiki, saboda ya yi investing a kanta. Ka amince, sai yanzu aka canza magana don kaga yanzu baya raye. Har fa cewa yi sai kun yi agreement a rubuce, kai ka ce ba sai an yi haka ba. I mean, Aliyu, you have to respect her right.
Maina, yanzu kai har kana da bakin magana? Dan Allah be careful.
No, you be careful. How dare you break a promise to a dead man? Kai fa ka ɗauki alƙawarin cewa za ka bata ta yi aiki, she work. And now Fatima is always crying because of you?
You? Yanzu kai ne kake min lecture akan mata? Are you the one lecturing me about respecting women? Kai? Kai baka san darajar alƙawari ba.
What do you mean? Me kake nufi?
Don't play innocent, Maina. Ka manta da Urusiya, Farida ta Gusau, Zamfara. Ka manta da yadda ka ci amanarta? Ta taimaki rayuwarka, ta taimaki karatunka. Sannan kuma daga baya ka juya kai ba za ka auri jahila ba? To bar ka sani, idan ka cire ta a zuciyarka, to ni ban manta ba. Kuma har yanzu ina nan da hotonku na kuruciya kai da ita, ban goge shi ba.
Jin ganin wannan hoton zai tuna maka. To ina so ka sani, till now har yanzu tana nan ba ta yi aure ba.
Wannan ai soyayya ce ta ƙuruciya.
Ƙuruciya? Ba, kada ka kawo maganar ƙuruciya. Idan har lokacin ka kai girman da zaka ji soyayya ta ɗasa a ranka, to ko ina jin ka kai shekarun da ba za ka manta abin da kai ba.
Wannan magana baka manta da ita ba dama?
Ban manta ba. So, Maina, kafin ka yi judging ɗina, ka fara judging ɗin kanka, sannan kuma ka gyara halayenka. Sannan kuma abin da yake tsakanina da matata, ka bar ni tsakanina da matata, babu ruwanka a ciki.
Aliyu, ni family friend ɗinku ne.
Family friend ai ba family ba ne.
Tabbas, Aliyu ya tuna min wani abu da na yi a baya. Hakika ban kyauta mata ba, ban kyauta wa Farida ba. Lalle Kudusiya ta yi hidima a kaina. Ya za in haɗu da ita ta yafe mu? Hello? Yaron malam ya? Eh, yanzu nake shiri zan. Ai kai kaɗai na gaya wa, ai na ce maka ba na so kowa ya sani zan je Zamfara. Kai ɗin ma dan kuna tare da malam ne. Me yake faruwa? An sace 'yan mata daga makaranta? Bandit, an yi abducting ɗin 'yan mata? Wai yaushe wannan matsalar za ta kawo ƙarshe ne? Kullum fafutuka ake a ga 'ya'ya mata sun yi karatu, amma suna makarantansu ba su tsira ba, a zo a kwashe ɗalibai. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki. Eh, bari kawai zan koma gida. Eh, zan je sai kawai abin in ya lafa.
Balaraba, nan gidan ba baƙonki ba ne, kin san daidai da kuskure. Don haka ki kiyaye.
Abubuwan da baya so da gare ki, rashin kunya da kike uwar gidan shi. In kun samu matsala, ba kya masa girki. Saboda haka ya kafa miki sharaɗa yadda za ku rayu cikin salama.
Baba Lantana, kamar yaya? Ai ta na ga Zubaidan ba girmanta ta yi ba. Barantana ta nemi a girmama ta. Kin ga tun yanzu an fara kawo fi'ilin da za a sake samun saɓani. Kuma ina ruwanta da ita tunda ba zamanta take yi ba.
Wace irin magana yake wannan a matsayinki na uwa?
Idan an bi ta ɓarawo, ya kamata a bi ta mabi sawu. Duk wacce ka same ta da mijinta ka shigo tsakani, dole ka girmama ta. Idan aka yi maka kishiya, rauni ne aka yi maka, wanda dole ka rayu da shi har abada. Ba warkewa yake ba, don haka dole a bata girmanta.
Gaskiya ne Jamila, ai abin da ta bai kamata ba a gaban yarki. Wallahi in ban da ƙauna da dangantaka da ke tsakaninmu, a yau igiyar auren nan da an tsinka shi. Mu muka riƙa danne hadin, muka riƙa tausarsa, ya da ita ba don son sa ba.
A'a, Baba Lantana, ba za a yi haka ba, ki yi haƙuri. Kin san ita magana ai zarar bunu ce. Garin zare-zare sai wani ya zaro wanda za ta yanke wuyan shi.
Ni fa ba da wata manufa na faɗa ba. Kar ki bin wata mummunan fahimta, Jamila. Yawwa.
Duk inda za a juya wannan magana taki, manufar ta ɗaya ne. Kuma bai kamata ki a gaban yarki ba. Ke Balaraba, wannan kishi da kuke na hauka, gaskiya ku daina, ba daidai ba ne. Kuna ganin shi kamar wasa.
Wallahi ba baki na muku ba. Wata ran sai ya zame muku matsala. Ku daina, ke da 'yar uwarki Zubaida ku zauna lafiya. Kin ji abin da na gaya miki? Kishi ba hauka ba ne. Dan Allah ku haɗa kai, ayi biyayya, a zauna lafiya. Ko ba komai dai, mijinku shi ma ya samu nutsuwa. Mu musulmai ne, abin da Allah ya halatta mun tabbatar babu aibu a cikinsa. Tun da dai mun dare ki ɗakin mijinki, ni zan koma, kar in ji kar in gani.
Ina ne ban ɗaki? Zan je in yi alwala.
Eh, gashi nan.
To ki gaida gida.
Yawwa.
Sauka lafiya, mun gode. Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi.
Baba, ki gaida gida.
Ki gaida gida. Ki buɗe kunnen ki ji, duk rintsi kar ki sake barin gidan nan, kuma kar ki sake barin kishiya tafi ki ta kowane fanni. Duk rintsi ki zauna a buga. Saboda idan kishiya tafi ki da uba, to ke ki fita da miji. Da kin ce ba za ta haihu ba, to gashi kuma yanzu ta haihu.
Haba Hajiya.
Me aka yi?
Ya kamata ki gaya mata ta bi mijinta, shine kawai zai zauna da ita lafiya, ba wasu kama kama ba. This is very wrong. Ya za ki ɗora ta a wannan mummunar turbar? Balaraba, dan Allah ku zauna lafiya. Mijinki ya zama ubanki, ya zama abokinki, kuma ya zama yayanki. Kishiyarki kuma ta zama 'yar uwarki, shine zaki samu zaman lafiya a gidan mijinki.
Wallahi ƙarya ne, da wannan shawarar za ta yi aiki, da tuni ba ta fita ba, barantana a yi maganar dawowa. Da farko da zai aure ta menene ba mu gaya mata ba, amma aka zo ana ta mata cin kashi aka. Ke ba ruwanki da wata Zubaida, ki fita daga harkarta.
Dan Allah Hajiya, ki daina gaya mata wannan maganar. Wallahi da ruwanta tunda kishiyarta ce. Na tabbata dawowar Balaraba gidan nan Zubaida ta taka rawar gani. Dole na san da amincewarta.
Au, Anti Jamila haka ma ya ce miki? Ai wallahi ko da Zubaida ta amince ba dan Allah ta amince ba. Ai ita ungulu ce ba ta jewar banza. Ai kishiya zuma ce sai da hayaki.
Shut up ko in zo in gaura miki mari, bloody fool.
Gaskiya ba zan iya zama da Zinariya a gida ɗaya ba. Ba zan iya ba. A raba mu kawai. Wannan cikin da nake da shi, idan aka ci gaba da tsorata ni da kai mana hari, zai iya zubewa. And remember, abin da zan haifa shine zai zama legitimate child ɗinka. Ma'ana, magajinka wanda shari'a ta yarda da shi. Tunda an ce yaran da muka haifa kafin aure ba magadanka ba ne. So you should protect this pregnancy at all costs. Therefore, ina son na koma sabon gida da ka gina. Ita in ya so sai ta ci gaba da zama a nan.
Na ji duk abin da kika faɗa, kuma na yarda, tunda ita rayuwa kullum maslaha ake nema. Abin da ban amince ba da shi shine ke za ki zauna a nan, ita Zinariya ta koma sabon gida.
Why? Saboda me?
Because she was here before you. Ta riga ki zuwa gare ni, to hakan za a yi. Ita ce matata ta farko, don haka dole ki respect ɗinta.
Alhamdulillah, dukkan mu nan ba baƙi ba ne. Kuma mun taɓa zama a gidan nan, ba sabon abu na kawo ba. Na tara mu a nan ne domin in roƙe ku don Allah don Annabi mu zauna lafiya. Mu manta da duk wani abu da ya wuce a baya. Mu fuskanci sabuwar rayuwarmu da kuma kyakkyawan niyya ta alkhairi. Aure ibada ce, kuma hanya ce da mace za ta shiga aljanna cikin sauƙi.
Maganar ka gaskiya ne, amma ga masu neman rahama.
Ƙwarai kuwa, don wasu ko mukullin aljanna ka danƙa musu a hannunsu, kafin su shiga sai sun yi maka jayayya.
Ina fatan dukkan mu shiga aljanna, mu ci gaba da zama a matsayin ma'aurata.
A haba, ai aljanna babu kishiya.
Ko akwai ma dai ba irin na duniya ba ne ba, wa'incan hurul aini ne masu farar zuciya.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan haɗin kan da kuka bani.
Kuma ina fatan zai ɗore. Saboda haka jin daɗin wannan zan haɗa mana dina ta 'yan shila.
Ai ka san ita balbela ƙawar 'yar shila ce, wajen ta fari cikin ta baƙi ne. Don haka gwara ka siyo tattabara.
Ah, duk da haka dai balbela ta fi mujiya. Domin ita ko a cikin dabbobi tana ware a gefe.
Wannan irin zance kuke haka ne? A'a, dama ana cin naman mujiya ne ko na balbela? To shi kenan, tun da haka ne kawai zan dai siyo zabo kowa ma ya huta.
To shikenan. Dama shi zabo da zanensa aka same shi kuma haka nan za a bar sa.
Kwarai kuwa, kuma ka san shi zabo ya fi kaza halacci da godiyar Allah.
Mu bar wannan maganganun. Kawai za dai a siyo zaɓen ba shi kenan ba. Sannan kuma akwai biki da za a yi na 'yar gidan sarki, wato Kilishi Zara. Sun turo min da invitation da kuma anko. Za su sa ku, na ce a sa ku a cikin group. Saboda duk wata mu'amala na bikin da ake yi za ku dinga gani don a yi da ku.
Au, Kilishi Zara dama ta samu miji? Wa za ta aura?
Eh, ɗan mataimakin shugaban ƙasa za ta aura.
A a a, lallai ku za a shafi dare.
Akwai sabon gida da na saya. Na yi niyyar koma nan da 2 weeks. Saboda bayan baki nan gidan na ya zama min wani iri. Duk inda na kalla sai in ga kamar zaki bullo ta wajen. Dalilin haka kawai na ji cewar gwanda in canja gida. Sannan tun da kika dawo kin ga abubuwan da suke faruwa. Don haka ina son na raba muku gida da Laila. Ke za ki koma sabon gida, ita kuma za ta zauna a nan. That is idan har kin amince.
Na amince. Kuma na gode, Allah ya ƙara maka buɗi. Allah ya haɗa maka kan gidanka. Wallahi ba na so in ga kana cikin tashin hankali.
Kuma ba na son tashin hankalinki. Kullum ina cikin nadamar abubuwan da suka faru a baya.
Ka daina tunawa don Allah. Ai kuma ya riga ya wuce.
Gaskiya ni ban yarda ba. Ni fa nake da yara kuma ga ciki, ita fa bata da kowa. Dan me za a bata safan gida wanda ya fi wannan? Wannan ai son kai ne. Wallahi ba zan zauna a nan ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Kina nufin ba za ki bi umarnina ba kenan? Ce miki ga yadda za a yi ki ce min ba ki yarda ba.
To ai ita kaɗai ce, ba haihuwa take ba, ba ta da kowa.
Shut up! Tana da Allah, tana da 'yan uwa, tana da iyaye, sannan kuma tana da ni. Kuma ni ɗin ina son ta tsakani da Allah. Ba a gorin haihuwa, Laila. Ke wayanki ne baki haihuwa? Idan Allah ya ga dama sai ya ɗebe 'ya'yan naki gaba ɗaya, wani abu ne.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ni fa gaskiya a daina ma yara na fatan mutuwa. Kuma wallahi ba zan zauna a nan gidan ba. Kuma wallahi ba zan taɓa yafe ma Zinariya ba da ta dawo ta wargaza min gidana da kuma farin ciki na.
Ah, Gogo.
Ah, Maina.
Ya kika tsaya nan?
Ai, maganar da za mu yi da kai ne, ba na son matan ka sai shi yasa na tsaya a nan.
To.
An ce su Baraka sun zo da Bahijja. Ka hana su shiga gidanka.
Da gaske ne. Ko suna da suka zo.
Eh.
Saboda kawai kada in tsinka su a gaban mutane ne. Amma wallahi da sai na yi musu fata-fata. Na ji irin habaicin da suka dinga yi wa uwar gidata Na'imatu. Suna ƙoƙari su raba min gida. Ita Na'ima ai ba jahila ba ce, shi yasa bata biye musu ba.
Dan Allah Maina, ka yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Shi ɗan uwa ana iya rabuwa da shi idan ya lalace, amma za a iya taimaka masa idan ya so sai a iya nisanta da shi. Maina, idan ba a taimaka masa ba, idan ya je ya ɗauko rigima, kanka fa zai dawo.
Kamar ya su ɗauko rigima?
Eh?
A cikinsu wanda ya fasa ɗauko rigima shi ba ɗan halak ba ne.
Wallahi na faɗa musu ba su kyauta maka ba. Maina, ka taimaka musu kamar inda ka taimaka ma Alhaji Sidi su dogara da kansu.
Goggo.
Na'am.
Su yi ƙoƙarin kashe min mata sannan ɗauki kuɗi na in ba su, Allah ya sawwaƙe. Wallahi ba zan bayar ba. Wallahi.
Baraka da Bahijja babu ni babu waɗannan mutanen. Kai inda a ce ana canja dangi, wallahi sai na canza su. Gwaggo, za mu shiga ciki ne mu je ki ci abinci in baki abin da zan baki, ko kuma za ki tsaya kina ɓata lokacin ki kina magana akan wasu mutane waɗanda ba su da tarbiyya?
Tafiya zan yi, ban zo da niyyar shiga ba, amma abin da ka saba aiko min da shi ka aiko min.
To shikenan, bari in turo direba ya kai ki. Za a sa miki, akwai saƙon da zai baki.
To, Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki amsa min kirana, he he he. Ki amsa
Na'ima! Na'ima!
Na'am. Ki amsa min kirana, kin ji abar yabona, kin ji abar yabona, hubbina, habibiya. Ki amsa min kirana, ya ki abar yabona, kar da ki ce na yi katsalandan tashi ki
Kuna ji? Gaskiya za a bambance sunan nan. Idan na kira Na'imatu sai Na'ima ta amsa. Idan na kira Na'ima sai Na'imatu ta amsa.
To ai shikenan. Duk wacce ta riga amsa ba sai ta maka abin da kake so ba, tunda babu bambanci.
Kina ji, kowace akwai ɓangaren da ake buƙatar ta. Inda ta ƙware ba lalle ke kin ƙware ba. To, zai fara ya haƙuri.
Haka ne.
Gaskiya daga yau za a bambance sunayen. Kina ji? Za a bambance. Na'imatu uwar gida, idan kika ji na ce my happiness, ita ce. Idan kuma na ce my love, ke ce. Kun yarda da sunayen?
To shikenan. Ni bara na koma.
Okay.
Yanzu dai ka gaya min gaskiya, tsakani da Allah wa kai ne yankin?
Ke mana, kin manta lokacin da kina amarya da na shigo na yi fakin zan fara kwala miki kira? Sau tari ma ba abin da zaki min, kawai da in kira sunan ki ji daɗi.
Na tuna, amma dai kaga yanzu ba ni kaɗai ba ce. Sai ka sassauta kiran saboda kar ta ji ba daɗi.
Kin gane? Wallahi ba na abu nake nufi ba, I mean no harm. Ai ita ma matata ce.
Yawwa, na ji zancen da kuke ɗazu da su gwaggo.
Ya aka kika ji?
Ai ina leƙon ku ta sama. Ni dai dan Allah ina roƙonka, ka yi haƙuri ka manta da komai ka taimaka musu.
Haba Na'imatu. Ta ya zan ɗauki kuɗina da hankalina in ba wasu mugayen mutane marasa imani? Ba sa tsoron Allah, ba sa ƙaunata, ba sa tausayi na ni da iyalina. Saboda haka ni ma ba zan taimake su ba.
Na sani, amma dai ƙiyayyar da suke maka saboda baka ba su abin da suke so ba ne. Wataƙila idan ka ba su hakan zai zama soyayya. Ka san sau tari idan soyayya ta ci karo da ƙiyayya, soyayya ce take yin galaba. Saboda so ɗauke ke da tausayi, ƙauna, yakana da kuma yalwa.
Kin ga dai yan uwana ne. Wallahi ba na son soyayyar su. Ba na ƙaunar in yi wata mu'amala da su.
To shikenan, ni zan ba su. In ya so kaga sai in ce kai ne kace in tura musu.
Ni ban ce ba gaskiya. Ban san ke wace irin tunani ne da ke mutanen da suka yi kusa su kashe ki. Shikenan, tun da kin sa baki zan ba su, amma fa ba za su samu yadda suke so ba gaskiya. Kawai ni 500,000 zan ba su.
Na'am.
Ni kan ma yayi.
Gani.
A'a. Babu uwar san kuɗi. Yanzu daga jin an yi maganar 500,000 shine kin zo ga ki, wa ya kira ki?
Ji ne kamar an kira ni shi sa na taho.
To ba wanda ya kira ki. Yauwa na tuna kin kusa koma gida ko?
Eh, na kusa koma.
Gashi kuma ba mu samu wata 'yar aiki ba. Amma dai ba damuwa, in kika shirya sai ki gaya min sai a baki sauran kuɗin ki.
To shikenan, na gode, Allah saka da alheri. Haba, yanzu na ji magana.
Lafiyar ta kuwa. Son kuɗi ne da ita sosai.
Son kuɗi ne da ita baba, in dai za a yi maganar kuɗi to za ka ji kunnen ta haka.
Ki ma me wani ku ba ta kuɗin ta kawai. Ta fito. Ku ɗan ƙara mata da wani abu.
To shi ke.
Mamma.
Na'am.
Farida.
Na'am.
Abin da isa na sa aka kirawo ku saboda na sauke nauyin da ike tare da ni. Kun fahimce ni da kyau? Saboda ban san abin da zai faru ba nan gaba sai Allah. Mahaifinku ya bani amana kafin ya rasu. Kun san dai abin da ya faru sanda yana raye. Kun ƙi karatun boko da na addini saboda shi mai kuɗi ne. Saboda kuna taƙamar ya tara dukiyar da idan ya mutu za ku gada. Kai Mamma, kai ne namiji, babu yanda bai yi da kai ba. Ko da firamare da sakandare ka yi ka gama don ka mora, amma ka ƙi. Ke ma Farida, ya yi fama da ke a gabana yake miki nasiha. Yana cewa ke mace ce, in ma kin karɓi dukiyar dole aure zaki. Kuma mazan wannan zamanin ba sa son auren jahila, kuma ko da su jahilan. Sannan ko ya aure ki, wata rana zai guje ki, zai nemi mai ilimi. Wannan dalilin ya sa ya kwashe dukiyarsa kaf ya sayi dutsen daima, ya ɓoye a gona ta da ke cikin daji. Sannan ya ce kar in sanar da ku, har sai kun girma kun gane rayuwa ko da bayan ransa. Kuma kun gane rayuwa yadda take. Ke wace irin wahala ce baki sha ba? Kai kuma wani irin yawon duniya ne baka sha ba? Har ka gaji, ka fidda rai ka dawo. A halin yanzu na san kun fahimci dalilin da ya sa mahaifinku ya dage sai kun yi karatu. Kuma ko da ba ku gane ba, haƙƙi ne a kaina da na ba ku dukiyarku. To zan ba ku wani labari mara daɗi. Na je na duba gonata, inda mahaifinku ya aje diamond ɗin nan, amma ban gan shi ba. Sannan na yi ƙoƙari cikin yadda Allah na tambaya, an faɗa min wani attajiri ne izo ya ɗauke. An yi min kwatancen wanda ya ɗauka, amma na je har Kano neman sa, amma ya ƙi saurara ta. To shi yasa na sanar da ku, tunda ku 'yan zamani ne, tunda ya ƙi ko lauya ne a ɗauka. Mu tafi har Kanon mu je mu same shi. Ya ɗauki dukiyarku ya ba ku, ni ma na fita.
Ba mu taɓa jin wannan labarin ba kamar almara. Amma in ka tabbata haka ne, kawai mu je a yau.
Tana daga Zamfara zuwa Kano dama bai fi awa 2 ba.
Gaskiya ne.
Ba sai mun je da lauya ba, mu fara zuwa. In ya so in bai yarda ba sai mu san matakin da za a ɗauka.
Shikenan.
Tahir, ka san me za a yi? Ba na so ranka ya ɓaci akan wannan. Wallahi ni na yadda na amince ita ta koma can sabon gidan. Zan zauna a nan, ni na ma fi sabawa da nan ɗin. Zan zauna a nan ni babu komai.
Wai ki wace irin mace ce? Ke ba ki son tashin hankali. Ba ki son tashin hankali na, kina da sauƙin al'amari. Sakamakon wannan abin da yake ma, insha Allah ke ma sai kin samu sauƙi a rayuwarki. Kuma ina miki godiya da wannan maslaha da kin kawo. Yara kuma Attahir da Tahir za su zauna a nan tare da ke. Saboda ba na son tarbiyyar su ta ɓarɓare. Bayan ba nan, akwai lokacin da na ji Attahir yana faɗa cewa ita Laila tana zagin su, tana ɗora musu ashar. To mahaifiya fa kenan. To amma yaro ƙarami ma har ya fara complain yana ya gaji da zagi, ya gaji da ashar. Ko dai ko ba a kama zancen yaro, amma kuma ki sani fa yaro baya ƙarya. To yanzu ina nan na sa ido, duk ranar da na ji ta yi ashar to sai ranta ya ɓaci. Saboda haka zan bar miki su su zauna da ke.
Anya kuwa, ka shawarci mahaifiyarsu fa, su ma yaran ka tambaye su.
Ni ne mahaifinsu kuma na yanke shawarar a nan za su zauna tare da ke.
Ina Na'iman take?
Tana ciki.
To da ai me take? Wa alaikum salam.
Bakon da aka raka ya dawo. Kyautan ɗa da aka bayar ran suna bai bayi ba. Dama na ƙi yin magana ne kawai saboda kar a ce na sai da hali. Ta ina ake kyautan ɗan mutum? Ko a zamanin jahiliya ba wanda zai haifi ɗa ya bayar. Kyauta bai bayu ba.
Umma, me yake faruwa ne?
Jahilcin da kika aikata da rashin hankali a ranar sunan ɗanki da kika fara haifa a duniya, ki ɗauka ki ba kishiya. Ita ta haifi nata mana.
Haba Hajiya, ai bai kamata ki zo da waɗannan maganganu ba. Dan nan fa ni ma mahaifinsa ne. Idan na ga dama zan iya ɗaukan shi in kai shi duk inda nake so, zan iya ba da shi ga ƴan uwana ko mata ko gidan wana ko gidan ƙanina. Ballantana dan ta ɗauka ta ba abokiyar zamanta. Ina ga wannan tayi ne, ai ba wai dan wani abu ne, ana canza wa tuwo suna ne, za a ce ba ita ta haife shi ba. An yi haka ne domin a ƙara samun danƙon zumunci da kuma zaman lafiya a cikin gidana.
Gaskiya ne Maina. Har kana da bakin da zaka kalle ni na imani na haife ta a cikina. Ba ku kuka haifa min ita ba. Dan me zaki haihu ki ɗauki ɗanki ki bayar? To wallahi ban yadda ba, sai an karɓo ɗan nan an dawo da shi. Ke kuma ki sani idan aihuwan banza ne, ke ki tsuguna ki haifi naki mana, sai ɗan wani ne zaki kaka gida akai hankaka mai da ɗan wani naka?
Umma, dan Allah ki bar maganan nan, dan Allah.
Sannu Na'ima, ai duk rashin zuciyar duniya akan ki ya tattara. Ki ga fa kishiyar ki ce da mijinta, ke kina can waye san ma ko wanke wanke da shara kike musu, sun mai da ke hoti ko.
Ki haƙuri Umma, don ki haƙuri.
Wallahi ba ku isa ba, sai an dawo da ɗan nan kafin in bar gidan nan.
Mu ba za mu yada ba har ƙarshen rayuwa.